Assalamu alaikum warahmatullahi. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ni Ibrahim Yahaya Harande a wannan channel ɗina mai suna Be with Harande. Yau za mu yi magana ne akan online business. Mafi mutane da dama suna mamaki idan aka ce online business, sai su dinga ɗauka suna tunanin wani abu ne babba wanda yake da wahalan fahimta, wanda wasu sai keɓantattun mutane ne suka san shi ko kuma suke iya fahimtan shi. Alhali ba haka ba ne. Online business, idan aka ce online business, ana nufin duk business ɗin da za ka yi ka yi amfani da internet wurin gudanar da shi, to ya zama online business. Misali, kamar siye da siyarwa, na biyu kuma ka kuma gudanar da wani aiki ma wasu wanda za su biya ka. Kana saida kayayyakinka ka tura wa mutane, online business ne. Kana yin wa mutane wani aiki suna biyan ka, wanda ka haɗu da su ta online, to shi ma online business ne. Idan kuma aka ce online, ba wai ana nufin social media ba, a'a, ana nufin amfani da internet kowane iri. Misali, abin da ya shafi email, abin da ya shafi website, abin da ya shafi social media, abin da ya shafi social media, ina nufin platforms ɗin social media kenan da ake chatting da sauransu. Abin da ya shafi kiran waya, abin da ya shafi message, hatta multimedia kenan ko ake cewa ne. To idan ka tura wa mutum message ta wayanka, shi ma online business ne. In ka tura wa mutum, in ka kira mutum ta waya ma kai kana wannan, shi ma online business ne. Idan ka kira mutum, in ka tura wa mutum saƙo ta email ɗinka, online business ne. Video call online business ne. Social media wannan online business ne, irin su TikTok, Instagram, Facebook da sauransu. So wannan shine abin da ake nufi da online business. Duk wani abu da za ka yi online shine online business. Akwai mutane da dama da suke cewa suna so a koya musu online business. Ba wani abu ba ne online business da za a zauna a koya maka. Kai kanka yanzu kasuwancinka da kake yi, za ka iya cewa to shikenan, zan shigar da shi online. Sai ka duba a cikin abubuwan da yake online, wani irin dabara za ka yi, wani salo za ka yi amfani da shi wurin ka saida kayanka ko kuma ka nemo kwastomomin da za su dinga baka aiki kana yi musu. To wannan shine a taƙaice online business. Ba wani abu ba ne na tashin hankali, abu ne wanda yake kowa ma zai iya tsara nashi karan kanshi ya yi. Wannan shine a taƙaice. Ku cigaba da kasancewa da channel ɗina na YouTube mai suna Be with Harande domin samun bidiyo masu ƙayatarwa da inganci da kuma wayar da kai dangane da ya shafi kasuwa, mu'amala ta yau da gobe da sauransu. Wassalamu alaikum.